لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah a wannan yammacin na Lahadi, na yinin Lahadi, muna 27, ya kai da bakwai ko 23 da huɗu, zai yi 24 ga watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1442. Insha Allah za mu tsora akan inda muka tsaya a karatunmu na Umdatul Ahkam a darasinmu na huɗu insha Allah. A baya mun tsaya akan hadisin Humran bin Aban, Maula Usman bin Affan. Sannan mun yi za mu tattauna akan fadalatul hayawanat, shine abubuwan da suke fitowa daga jikin dabbobi na jininsu, bayan garinsu, fitsarinsu, hawayensu da kuma yawunsu, wanda yana biye ne da karatun da muka yi a babun kare. Kuma abin da yake mafi rinjaye a ciki shine malaman musulunci sun yi ittifaki gaba ɗaya akan cewa alade da duk abin da ya fito daga jikinsa, da namansa, da kitsansa, da abubuwa da suke abin nan, da kwanyarsa, da kwakwalwarsa nake nufi, da kayan ciki, da duk wani abu da ya fito daga jikin alade, wannan haramun. Kuma bayan alade sauran al'amura malamai sun tattauna a kai. Kuma abin da ya fi rinjaye shine zantuka guda biyu. Na farko, wanda shine abin da mazhaban Malikiya suka tafi a kai, shine dabbobin da suke halal ne a ci namansu, waɗannan duk abin da ya fito daga jikinsa halal ne, ina nufin ba ƙazan ba abin nan ba najasa ba ne. Akwai bambanci tsakanin ƙazanta da kuma najasa. Abin da yake ƙazanta ba zai ɓata wa mutum tufafi ya hana shi sallah ba. Wanda yake najasa kuma tilas sai an kawar da shi kafin a yi ibada. Misali, ko da majina ta ɗan adam ƙazanta ce amma ba najasa ba. Ba a so mutum la'alla jikinsa da majina ya yi ibada, ana so ya kawar da ita, amma babu matsala dan yayin sallah da wannan majinar, sawa'un a hancinsa ne ko a jikinsa. To ƙazanta ce amma ba najasa ba ne ba. To abubuwa na jikin dabbobi gaba ɗayansu, kamar yadda abin nan da na ambaci na alade, wannan an yi ittifaki a kai. Kuma bayan alade, mazhaban Malikiya sun tafi akan duk dabbar da halal ne a ci namanta, so duk fadalat ɗinsu ba najasa ba ne ba. So misali kamar tun daga kan raƙumi da saniya da abin nan raguna da awaki, waɗannan gaba ɗaya abin da ya fito daga jikinsu ba najasa ba ne ba, mutum zai iya yin sallah da shi. Kama tun daga jininsu in ya zuba a jikin mutum, da kuma yawunsu idan ya zuba jikin mutum, da fitsarinsu da bayan garinsu idan ya zuba jikin mutum, ba tilas ne sai ya kawar ba. Sannan da zai yi ibadarsa bai sani ba da wannan abin a jikinsa, babu komai da ibadarsa, lafiya lau. Sannan sai zance na biyu cewa a wanda Malikiya suka ambata, wanda haramun ne a ci namansa, shi duk abin da yake jikinsa na jasa ne, kamar kare, gane, da sauran dabbobin da suke haramun a ci namansu. Su a gurinsu wannan duka idan suka taɓa jikin mutum, yawunsu ko fitsarinsu ko bayan garinsu ko jininsu, duka mutum sai ya kawar kafin ya yi sallah. Kuma shine zance na biyu kamar yadda na ambata. Zance na uku, wanda shi da dama daga cikin malaman hadisi suka rinjayar, shine duk dabba, sawa'un ana cin namanta ko ba a cin namanta, ba abin da na dabban nan zai zama najasa wajibi a kawar da shi sai wanda nassin Qur'ani ko na sunna ya tabbatar da cewa najasa ne. Kamar abin nan na alade, wannan ya zo shi a hadisi, manzon Allah ya haramta dukkan abubuwan jikin alade, har wasu malamai suke cewa abubuwan sun kai 15, ka hada da kafansa da fatarsa da nama. In an ce nama ana nufin wanda ba kitse ba, da kuma kitsan, sawa'un kitsan nan yana ɗanye, yana abin nan busasshensa, kamar abin nan kakide, me ake ce mai, Wannan da ake cirewa jikin dabba kafin a narka shi ya zama kitse da ake sawa a abinci. So kitsen in yana abin nan yana daskararrensa kakidansa, da kuma in an narka shi ya koma mai, duka hukuncinsu ɗaya. Sannan da kayan cikinsa, da abin da ke cikin kwakwalwarsa, da hawayensa, da majinarsa, da yawunsa, to duk abin da yake kewaye da alade wannan yana da wannan matsalar, haramun ne sannan najasa ne. Amma sauran dabbobi akwai kamar exception. So banda kare babu wanda nassin sa ya zo akan yawunsa matsala ne, mun da mun karanta a baya. To hatta kare, hadisi ya zo na Abdullahi bin Umar alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa karnuka suna shiga masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalam su wuce, wani lokaci har su fitsari, sannan za a zo yin sallah manzo Allah zai cewa a zuba ruwa ko kuma a kankare wurin. To abin da Abdullahi bin Umar yake gani shine hatta fitsarin kare ba najasa ne da ya zama wajibi a kawar da shi ba. To yana gani kasanta ne, amma yawunsa akwai hadisi a kai kamar yadda muka karanta a baya. Kun gane? To banda karen nan sauran dabbobi ba a da matsala da su, kuma zahiri shine zance na gaskiya. To da yanzu mutum zai alwala ya kama hanyar zuwa masallaci, yana tafiya wani bunsuru yana fitsari ya watsa mai, ba shi da matsala da shi, zai wuce ya ci gaba da tafiyarsa in ya so, ya je ya sallasa da wannan fitsarin na akuya ko na bunsuru a jikinsa, babu wani abu na cewa sai ya kawar da wannan najasa, saboda ba najasa ba ne ba, shi wannan dabbar halal ne a ci namansa. To ire-iren su duka suna wannan babu, kamar yadda malamai suka ambata. Eh, kaji a matsayin su na waɗanda ake halal ne a ci naman su, kuma ba a da matsala da bayan garin su da fitsarin su da sauransu duka ba najasa ba ne ba. Wai kana kazanta ne. Ne kun fahimci bambanci tsakanin kazanta da najasa, ba mu da matsala ko? Sai a wannan hadisin da muka karanta na Humran bin Aban, zan tashi daga kansa. Malai yake cewa عن حمران مولى عثمان بن عفان أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. حديث من حمران، من يبتو أكن حمران ابن أبان، wanda ba manta ba na ambaci yana daga cikin bayin da Usman bin Affan ya same su a wani yaƙi da aka yi mai suna Ain Sama. Sannan ya zauna a gidan Usman bin Affan, sannan ya nakalto da dama daga cikin hadisan Usman bin Affan. Usman bin Affan sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yana cikin wanda suka musulunta a farko farko. Bal har wasu malamai suna cewa Usman bin Affan ya musulunta a shekarar farko da fara da'awar musulunci. Wanda ya kawo Usman a cikin sahabbai shine Abubakar As-Siddiq alaihi ridwanullahi ta'ala. A cikin asharatul mubashirin bil janna, kusan mutum shida daga ciki duka Usman Abubakar ne ya kawo su suka musulunta a hannunsa, kamar shi ya musuluntar da su. Wanda dama da farko Usman Abubakar yayi ƙoƙari alaihi ridwanullahi ta'ala, bayan musulunta sa sai ya ɗauki matsayin manzo Allah alaihi salatu wasallam na isar da saƙon a wasu waɗanda abun bai kai gare su ba. Sannan Usman yana daga cikin mizarsa shine khalifan ma'aiki alaihi salatu wassalam na uku bayan Abubakar da Umar. Sa'annan Usman ya halarci yaƙoƙin da duka aka yi na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wasu malamai sun ce bai je yaƙin Badar ba, wannan ba matsala ba ce ba. Kamar yadda aka samu wani daga cikin Khawarij ya zo shi gurin Abdullahi bin Umar, yake tambaya sai ya ce ina da wasu tambayoyi ne ina so ka ban ansa bayan rasuwar manzo Allah taba'an da shekaru. Sai Abdullahi bin Umar ya ce me tambayoyin? Sai ya ce yana so ya bashi fatawa ne akan shin Usman bin Affan ya je shi yaƙin Badar? Abdullahi bin Umar yake cewa a'a, bai je yaƙin Badar ba. Sai tambaye shi ya ce Usman yana cikin wanda suka gudu lokacin da aka yi yaƙin Uhud?
Saboda haka da ana yaƙin Uhud abubuwa suka rintaɓe, jama'a sun guggudu da yawa. Sai tambaya ya ce shin yana cikin wanda suka juya suka gudu a yaƙin Uhud? Sai ya ce tabbas yana daga cikin su. Sannan sai ƙara masa wata tambaya ta uku. Da Usman da Abdullahi bin Umar ya bashi ansa kawai sai ya ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai ya tashi zai tafi. Sai Usman ya abin nan Abdullahi bin Umar ya kamo hannunsa ya zaunar da shi. Yace ba a haka addini. Yadda ka tambaye ni abubuwan nan haka zan baka ansa su kamar yadda na baka, sannan ma bayanin su. Saboda na san abin da yasa ka tambayi iya waɗannan abubuwan kake so ka tashi ka tafi. Yace abin da yasa Usman bai je yaƙin Badar ba shine ya gama kintsawa zai tafi, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce mai Usman ka zauna ka kula min da ƴata da kake aure, ita ce Ruqayya. Yace duk abin da ake yi na yaƙin Badar za a sa ka a ciki, wannan hidimar da za ka yi wa ƴar ma'aiki alaihi salatu wassalam shine yaƙin Badar ɗinka. Aka tafi yaƙi ba Usman. Shi yasa bayan an dawo manzo Allah da ana raba ganimar yaƙin Badar ya ɗauka yake a kai wa Usman wannan nasa ne, saboda ni na hana shi nace kar ya je saboda ya kula da ƴata da yake aure, ita ce Ruqayya. To kaga a nan gurin babu wani wanda zai ce Usman bai je ba, ko da ya zo ya tambaya ba a ga Usman a gurin ba, uzurin da ya hana shi shine wanda ya ce a je yaƙin shi ya ce Usman ya zauna. Kaga babu abin zagi dangane da Usman akan wannan al'amari. Shi yasa Imam Bukhari da yake kawo abun a Kitabul Maghazi da yake kirgo waɗanda suka je yaƙin Badar, da ya kawo manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya kawo Abubakar, ya kawo Umar, sai ya kawo Usman. Yace saboda Usman hukuncin sa hukuncin wanda ya je ne, ba abin da ake ba wanda ya je da ba a ba Usman ba. Sannan na biyu da Abdullahi bin Umar aka tambaye shi na cewa ya gudu lokacin da ake yaƙin Uhud, tabbas ba Usman kaɗai ne ya gudu ba, jama'a da dama sun gudu da bala'i yayi bala'i a ƙura. Amma wannan al'amarin ba abu ne da za a soki Usman ba, saboda Allah ya gafarta wa Usman da sauran jama'a. Allah ya faɗi cikin surat Ali Imran yana innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad 'afa Allahu anhum. Shi wanda suka juya ranar da jama'a biyu suka haɗu ranar Uhud, shedan ne ya zamar da kafarsu, kuma Allah ya riga ya gafarta musu wannan zanaba. To babu abin da za a ce za a zagi Usman a kai. Wannan Abdullahi bin Umar ya haɗa mar ya ce na baka da wancan da ka tambaya da wannan da baka nema ba, ka je ka gaya wanda suka aiko ka, saboda kar ka tafi akan wata shubuha so suke su zaba abin da za su dinga zagin Usman bin Affan. Sannan Usman suna ce babu sahabi ko wani mutumin da ya biyo bayan wani annabi da ya samu abin nan falalar da Usman ya samu, a ce ya auri yar annabi ‘ya'ya har guda biyu, da Ruqayya da Ummu Kulthum, wanda duka ‘ya'yan manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Ali bin Abi Talib ya samu ya auri guda ɗaya, ita ce Fatima radiyallahu ta'ala anha. Amma Usman guda biyu gare shi, ko in ce har biyu ya aura. Bayan wannan ta rasu ana dawa daga yaƙin Badar, manzo Allah ya aura mai ɗayar Ummu Kulthum, wanda ita ma ta zauna tare da Usman har lokacin da ta rasu alaiha radwanullahi ta'ala. To umuman dai Usmanu a cikin sahabban manzon Allah babba ne, ba batun yaƙin Badar, yaƙin Uhud da sauran yakoki ba, hatta yaƙin da aka so aina abin nan bai'a na bai'atul Ridwan an yi ne saboda Usman bin Affan. Sannan malamai sun ce sau ɗai ɗai manzo Allah na cewa da Usman dan aljanna ne, dan aljanna ne a munasabobi da dama har sau guda, har sau bakwai. Na farko, na biyu, na uku, na huɗu, wani sau ɗaya ya samu kuma ya tsallake. In manzo Allah ya faɗa ba a janyewa. Usman sai da manzo Allah ya masa har bakwai daga abin nan wa'adi daga gurin Ubangiji cewa dan aljanna ne shi. Na ƙarshe da manzon Allah ya mai cewa ya da shi qaf qaf ya Usman, ma darra Usman ma amila ba'da al-yawm. Manzo Allah ya ce Usman daga yau ya isa. Yana nufin duk abin da aka ƙara nema na taimakawa addini da sunan za a yi jihadi, ana nema a yi wani al'amari na al'umma, daga yau manzo Allah ya yafe wa Usman kar ya ƙara kawo komai. Yake cewa ma darra Usman ma amila ba'da al-yawm. Duk abin da Usman zai yi bayan abin da ya faru yanzu, duk abin da Usman zai yi ba zai taɓa cutar da shi ya hana shiga aljanna ba. Kuma saboda Allah ya duba zuciyarsa ne, ba za a ce yayi shirka ko yayi wani al'amari ba. Shi yasa wanda Allah ya ce je duk abin da zai sai Allah ya shigar da shi aljanna. To ba abin a taba Usman ne ko a zage shi ba, shi ma abin nan ne, abin nan khawarij ne suka kashe shi a gidansa.
Bayan an kewaye gidan sama da wata guda, an hana shi fita masallaci, habbai da dama sun ce za su zo su kore waɗannan khawarij din daga da suke kewaye da gidansa. Amma Usman ya ce bai yadda a zubar da jinin wani mutumi ba a dalilin yana shugaban ƙasa, bai yadda a zubar da jinin wani ba a saboda shi. Ya ce duka bodyguard ɗinsa kowa ya tafi ya je ya harkarsa. Mutanen da ya rage da su a cikin gida shine iyalansa da shi karin kansa. Sannan ya zauna a haka, aka hana shi zuwa masallaci wata guda, sannan ƙarshe suka gagara haƙuri suka shigo suka kashe Usman alaihi radwanullahi ta'ala a gidansa, kamar yadda hakan yake sananne a gurin mutane. Wanda yake da hannu a aikar kashe Usman shine wani bawan Allah, ana ce da shi Ibn Sauda, sunansa Abdullahi bin Saba al-Yahudi. Asalinsa yana daga cikin Yahudawan Yemen. Da ya zo ya musulunta yake gaya wa Usman, bayan ya musulunta ya zo yake gaya wa Usman cewa ya musulunta kuma yana da jama'a mabiya sosai a Yemen. Don haka Usman ya bashi wani matsayi daga cikin matsayin da ake bayarwa a ƙarƙashin daular musulunci, in ma ya bashi gwamna ko ya bashi wani wakili na abin nan na khalifa a Yaman. Sai Usman ya ce ba haka kawai muke ba wa mutane ba, ire-irenka da dama sun musulunta, ba haka kawai don musulunta mutum ya musulunta za mu ɗauki abin bashi ba. Idan dalili ya kama ko buƙatar haka ta kama za mu neme ka, yanzu ka je ka ci gaba da kiran mutane akan addini. To shi wannan bawan Allah ya ji haushin wannan alamar, saboda yana ga yanzu yana da magoya baya, kuma ya zo ya ce ya musulunta a ƙyale shi, yana ga to in ba a karɓe shi ba to zai kawo tasgaro a wannan tafiya. Ya koma ya zo da yake haka ya faru cikin Madina, ya je Makka yana neman mabiya, Makka ba su kula shi ba, saboda idan akwai karatu a wuri ba kowane ɗan bid'a ne zai fito jama'a su kalle shi ba. Sannan ya ƙara dawowa Madina yana so ya zuga mutane akan Usman, cewa Usman baya ba da shugabanci sai a ƴan uwansa ko waɗanda suke so. So da ya ƙoƙarin yaɗa wannan abin, mutanen Madina suka ce mun san suwa Usman yake sawa shugabanci, sannan ba shi ne a gaban mu, nan ma bai samu karbuwa ba. Ya koma Yaman, nan ma Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh bin Jabal sun riga sun yi galaba akan garin. So sai abin nan abubuwan da yake yaɗawa marasa kyawu ba su yi tasiri ba. To gunda da ya samu ya yi tasiri shine a Masar. Da ya zo Masar yana yaɗa waɗannan abubuwan har aka ɗauke shi malami. Sannan ya tara mabiya, ya ɗebi iya mabiya, ya tafi da su Madina, ya je aka yi wannan aika aikar tare da su. Amma a sauran wurare duka bai samu ba. Kuma wannan hatta a littattafan abin nan ɗin Shi'a sun kawo cewa wannan bawan Allah shine mutum na farko da ya fara kira akan wilayar Ali bin Abi Talib, cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam ya bar wasiyya, kuma wanda zai abin nan zai mai gurbin sa bayan ya rasu shine Ali bin Abi Talib. Wannan ɗaya daga cikin malaman su na sira, abin nan suna ce mar al-Kashi, ya kawo a cikin littafin sa Rijalul Kashi, yake cewa da ya zo tarjama akan Abdullahi bin Saba, yake cewa huwa awwalu man da'a ila wilayati Ali. Yace shine mutumin farko da ya fara cewa Ali bin Abi Talib shi zai gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a san wannan karatun ba kafin zuwan Abdullahi bin Saba al-Yahudi. Sannan bayan nan da dama daga cikin malaman sun ambace shi a cikin littattafan su, kaman ɗaya daga cikin malaman su Al-Majlisi ya faɗi cikin wani littafin sa, sannan mai Tahrirul Wasila, abin nan wasu daga cikin yan baya daga cikin malaman shi'an suna kore cewa Abdullahi bin Saba ba nasu ba ne, suna ma cewa babu shi. Amma magabatansu sun ambace shi, sannan sun nuna cewa shine wanda ya fara yin wannan da'awar ta cewa Ali bin Abi Talib shine magajin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun yi batu akan wani sassa na hadisin, dama abin da ya rage mana shine batu akan Uthman ibn Affan alaihi ridwanullahi ta'ala. Hadisin ga malam yake cewa an Amr bin Yahya al-Mazini an abihi qala shahidtu Amr bin Abi al-Hasan sa'ala Abdullah bin Zayd عن وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بثور من ماء فتوضأ لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من الثور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يديه على الثور في الثور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده في الثور فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يده فمسح بهما رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية بدأ بمقدم رأسه ثم ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية أتانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخذنا له ماء في تور من صفر، والتور شبه الطفل. حديث مدقى عمرو بن يحيى المازني wanda tabi'i ne, babansa kuma shi ma a babansa sahabi. Yace ya rawaito hadisin nan daga babansa. Babansa yake cewa shahidtu Amr bin Abi al-Hasan sa'ala Abdullah bin Zaid. Na halarci wurin Amr bin Abi al-Hasan lokacin da shi wannan Amr bin Abi al-Hasan ya tambayi sahabin manzon Allah Abdullah bin Zaid an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wa sallam, dangane da yadda manzon Allah alaihi salatu wa sallam yake alwala. Wannan sahabin Abdullah bin Zaid yana ɗaya daga cikin Abdullahi bin Zaid guda biyar da muke da su cikin sahabban manzo Allah alaihi salatu wassalam. Duka sunansa Abdullahi bin Zaid. Akwai wannan sunansa Abdullahi bin Zaid bin Asim, wanda sahabi ne da ya rawaito hadisai da ɗan dama, in kana ba su da yawa. Wasu malamai suna ce hadisansa ba su guda bakwai ba, amma dai yana da hadisai da dama idan aka lura da sauran sahabbai wayanda za mu kawo masu wannan suna. Mutum da biyu mai suna Abdullahi bin Zaid shine Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbi, wanda yi mafarkin kiran sallah kafin ya zo ya gaya manzo Allah, manzo Allah ya tabbatar da batun. Zamu tarar da hadisin sa a gaba. Sai kuma Abdullahi bin Zaid al-Khazraji, wanda shi ma Abdullahi bin Zaid ne da bai da hadisi ko ɗaya. Sannan akwai wani Abdullahi bin Zaid wanda dan Madina ne, da kuma sauran ɗaya, da kuma wani ɗaya wanda sun bashi Abdullahi bin Zaid haka. Haka wani malamin musulunci ya kawo su, sunansa Ibn Asir a cikin littafinsa Al-Isti'ab, yace guda biyar ne masu wannan suna. Abdullahi bin Zaid bin Asim shine sahabin mu na hadisin alwala. Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbih shine sahabin da ya mafarkin kiran sallah. Sannan akwai Abdullahi bin Zaid al-Khazraji, wanda shi ma yana da hadisi ɗaya kamar yadda Tirmidhi yake cewa. Sannan akwai wani Abdullahi bin Zaid guda ne guda biyar cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yake cewa ya je gurin Abdullahi bin Zaid bin Asim lokacin da yake ƙoƙarin yi wa mutane alwala irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace bada'a bi taurin, sai Abdullahi bin Zaid yace a kawo masa akushi, abin nan mazubi haka na kamar ƙwarya amma babba, wanda ake zuba abu kamar ruwa haka idan ana so a yi amfani da shi. Sai ce a kawo mai ruwa a cikin wannan mazubin. Yace fa tawadda lahu wudu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi bin Zaid yana koya wa sauran sahabbansa yadda manzon Allah ya alwala, sai musu irin alwala ta ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yace ga yanda ya alular, fa akfa ala yadayhi min at-taw, sai ya karkato da wannan mazubin a hannunsa kamar yadda muka karanta a baya. Mutum ya zo alula da farko ba zai tsoma hannunsa ba, sai dai ya karkato a hannunsa na dama ko na hagu. So shi ma haka sai ya karkato da ruwan ya wanke hannunsa. Ya yi haka fa gasala yadayhi talatan, ya wanke hannayensa har sau uku. Yace kuma adkhala yadahu fi taw, sai ya tsoma hannunsa bayan ya wanke shi, sai ya tsoma a cikin wannan akushin. Yace fa madmada wastanshaqa wastanthara thalathan bi thalathi gharafat, sai ya zuba ruwa a bakin sa ya kada shi. Mun ce shine madmada, tahrikul ma fil fam, sai ya sa ruwa ya kada, amma in bai motsa ruwan ya kada shi ba, wannan ba a ce mai madmada. So ya sa ruwan a bakin sa ya kada ya motsa, yace wastanshaka, sannan ya shaka ruwa a hancinsa, wastanthara kuma ya face. Wannan duka ɗebo ruwa ɗaya yayi wannan abubuwan duka. Kun gane? Dan mutum ya ɗebo ya zuba a bakinsa, ya shaka a hanci, ya face da kamfata ɗaya, ba irin yadda kamar yake ba a wasu littattafai namu na mazhaba.
Shine mutum sai ya kurkura baki sau uku, ya shaƙa ruwa a hanci sau uku. Haɗewa mutum zai yi da kamfatar ruwa ɗaya. Yace bayan yayi haka sau uku bi salasa garafatin, da kamfatowar ruwa sau uku, ya kamfato da hannunsa sannan yayi abubuwan nan haka gaba ɗayansu a lokaci guda. Yayi haka ya maimaita har sau uku. Yace thumma adkhala yadahu fi saw, sai ya ƙara mai da hannunsa cikin wannan akushin, fagasala wajhahu thalathan, sai wanke fuskarsa har sau uku. Mun yi batu akan haddin fuska a wancan lokacin ko? Ina ne haddinta daga gefe da gefe? Na'am? Marabar kashi? Na'am? Ta yaya za a gane? Sai mutum ya buɗe. Sai ya buɗe zai ji. To daga nan dai abin da ya taho yau gaba. Daga sama fa? Mabagar gashi. Na'am. Ƙasa. Bakin gemu. Nan kenan. Ya tsayin gemu mutum ya haɓa. Ya haɓa ta gaba, ba sai mutum ya haɗa da wuyansa ko ƙasan wuyansa. Sai so yake cewa sai ya sa hannayensa sai ya ɗebo ruwa ya wanke fuska. Ya yi haka har sau uku. Yace thumma adkhala yadahu, sai ya ƙara sa hannunsa a cikin wannan mazubin, fagasalahuma marratayn ila almirfaqayn, ya wanke hannayensa sau biyu, amma wannan karan zuwa gwiwar hannu. So ba wai wanki da ake na zuwa wuyan hannu ba. Kuma mu kiyaye, in mutum zai wanke hannu na zuwa gwiwar hannu, ana so ya faro tun daga saman hannu. Mutum ba zai ce ai na wanke iya wuyan hannu ba a farko, yanzu kawai in ya tashi ya nemo ruwa kawai sai dai ya wanke iya nan ya dawo. Malamai sun ce ya bar lum'a katuwa, alolan nan ba ta yi ba. So tilas ne sai mutum ya sa tun daga kan yan yatsunsa zai taho ya zo har gwiwar hannu, ya koma ya ƙara ɗebowa tun daga kan yatsu ya koma. Kun gane? To wannan shine cikakken wanke hannu gaba ɗaya. Yace yayi haka marratain, yake abin nan, mu kiyaye wannan lafazin, marratain ila almirfaqain, ya wanke hannu sau biyu. Ku taya ni duba hadisin sama na Uthman, da aka zo wajen wanke hannu sau nawa? Sau uku. Jayyid. Yake cewa fa masaha bihi ma la thumma adkhala yadahu, sai ya ƙara mai da hannunsa cikin wannan mazubin ruwan, fa masaha bihi ma ra'sahu, sai ya shafi kansa da hannayensa guda biyu. To wannan ke nuni akan shafar kai da hannu ɗaya bai yi ba. Misali mutum wani zai cire hularsa ya riƙe ta da hannu ɗaya, sai ya dangulo ruwan sai ya shafa. Malamai sun ce wannan bai yi ba. Abin da yake shine matuƙar mutum akwai yadda zai yi amfani da hannu biyu, ana buƙatar hannu biyun nan a shafar kai. Kar ya ce zai riƙe wani abu ko ya dafe wani abu ya shafa kawai. Wasu ma suna ganin ka ratsa hannunka a tsakiyar kai ka je ka dawo, wannan ya wadatar. Ana buƙatar mutum ya buɗe hannunsa ya tafi da kan sannan ya dawo, ko in ce hannayensa guda biyu. Ya ce bayan ya shafi kansa wannan kuma fa aqbala bihima wa adbar, sai ya gabato da hannayensa. Yana nufin da yasa aqbala bihima, zahirin ma'anar hadisin kaman ya faro daga ƙeyan. Ma'anan aqbala bihima sai ya gaba da su, wa adbara sai ya ƙara mai da su baya. Yayi haka sau ɗaya, sun makasala rijlaihi, sai wanke kafarsa. Za mu yi batu akan wannan ibara. Yace a wata riwaya wadda take fassara mana wannan riwaya, malam ya ce bada'a bi muqaddami ra'si, ya fara daga gaban kansa, hatta zahaba bihima ila qafahu, ya tafi da hannayensa zuwa ƙeyarsa. Kafa shine ƙeya. Yace thumma raddahuma, sai ya dawo da hannayen nasa hatta raja ila al-makan alladhi bada'a minhu, sai da ya dawo inda ya fara shafan nan daga wurin. Mun gane? So daga gaba ya tafi, yayi baya, ya dawo daga bayan, sai da ya dawo gurin da ya fara yin wannan shafar kan da shi a farkon al'amari. A wata riwaya ya ce atana Rasulullah, Abdullahi bin Zaid bin Asim ya ce manzon Allah ya zo wurin mu, fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufur, sai muka fito masa da ruwa da zai yi alola da shi Fi taurin, a wani mazubi, min sufur, na tagulla, abin nan, tagullan nan me shi da turanci kuwa? Na'am? Ƙwarai da gaske, jizi ta khairan. Bronze. To iya abin da na sani na ma'anonin sa ke. Yana daga cikin, bana ce duwatsun alfar dan ba dutse ba ne ba. Kawai tagulla. Almuhim, nan yana siffanta mana kwanan abin nan da abin da na wani irin kira ne, na ƙarfe ne, na dalma ne, na kaza ne, sai ce min zuhur, yana nufin na tagulla. Lura da hadisin nan yanzu, malamai sun ce muna da nau'i kala-kala na alola guda bakwai, kala-kalan alola guda bakwai, kowace ta zo a hadisi. Manzo Allah ya alola sau ɗaya, ya yi alola sau biyu, ya yi alola sau uku uku, wannan duka banda shafar kai, dan shi sau ɗaya ake kowane gudanar mutum ne. Sannan ya yi alola sau biyu, a sau uku uku, sannan wani wuri ya yi sau biyu, kamar ya harhaɗa, an yi wani wuri ɗaya, an yi wani wuri biyu, an yi wani wuri uku. Sannan ya kuma yin alola da isbagh, ya yi alola babu isbagh. Bari mu bi su daki daki ko. Alola sau ɗaya shine mutum ya wanke kowace gaba sau ɗaya. In ya zo wanke hannu ya wanke sau ɗaya, ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa a hanci, ya face sau ɗaya, ya gama da nan. Ya wanke fuska sau ɗaya, ya wanke hannu sau ɗaya, ya shafa kai da kunne sau ɗaya, ya wanke ƙafa sau ɗaya. Wannan shine nau'i na farko. Wannan kuma ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas alaihi ridwanullahi ta'ala. Kuma malamai sun ce duk da wannan sunna ce, amma yana da kyau mutane su lura da yanayin su kafin su yi wannan sunna. Misali, mutum ba zai taso ya yi busu-busu sosai ba, ko ya taho daga filin ƙwallo, sannan ya zo ya ce zai yi wannan sau ɗaya, wannan ta da dauɗa zai yi, kuma ya ce zai je masallaci. So yana da kyau la'alla mutum idan zai yi kowace sunna sai ya ga lokacin da ya dace ya yi ta, ya zama ta dace, kar ya zama a lokacin yana ƙoƙarin neman ladan sunna kuma sai ya zama ya ɓata wa mutane al'amari, bal ma ya ɓata wasu, ya ɓata sunna. So la'alla mutum ya yi wanka, ya ƙare wanka, amma sai alolarsa ta karye, bai yi wani amfani da ita ba, kuma ba inda ya je bayan ya yi wankan, ko kuma yana da ƙarancin ruwa amma jikinsa tsaf ne, sai ya yi wannan alola ɗaiɗayin ya tashi ya wuce lafiya lau, babu matsala, mutum zai iya sallah da ita. Sannan bibbiyu, kamar yadda shi ma ya zo shi a hadisi ingantacce na abin nan Fulayh bin Sulaiman, kamar yadda malamai suke cewa Imam Bukhari ya kawo hadisin cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam ya alula sau biyu banda shafar kai, ya wanke hannu sau biyu, ya kuskura baki, ya shaƙa ruwa a hanci, ya face sau biyu, wanke fuska sau biyu, wanke hannu sau biyu, shafar kai sau ɗaya, wanke ƙafa sau biyu. Wanda wannan shine kashi na biyu, kuma ita ma in mutum yayi ya dace da sunna. Sai nau'i na uku, wanda yawanci shi muka fi sani, shine wanda mutum zai yi uku uku gaba ɗaya banda shafar kai, wanda shine zo a hadisin mu na Humran bin Aban, komai guda uku. Sai wanda mutum zai yi ya gauraya, shine na hadisin abin nan Amr bin Yahya al-Mazini, riwayar Abdullah bin Zaid bin Asim. Mutum ya wanke hannu sau uku, ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa, ya face sau uku, ya wanke fuska sau uku, in ya zo wanke hannu kuma sai ya wanke sau biyu. Kawai bambancin shine wanke hannu sau biyu, sauran kuma gaba ɗaya zai yi su uku uku banda shafar kai shi ma. Sai nau'i na huɗu, na biyar, sai nau'i na biyar shine wanda suke cewa al-isbagh. Isbagh ɗin nan shine in ma mutum yayi sau ɗaya ko sau biyu, amma zai tsaya ya kyautata wanke kowane wuri. Asali an ce isbagh shine abin nan, kyautata al'amari. Akwai alwalar da mutum zai yi ta sama sama haka kawai ya yi ta ya tashi ya wuce. Amma an ce da isbagh shine mutum zai tsaya ya bi ko ina daki daki, yana wankewa kamar abin nan wankan gayu da suke ce, irin gaba gaba, irin kamar kowace gaba za ka wanke ta da irin wankin da ya dace da ita, za ka bi abin a hankali. To wannan isbagh ɗin mutum zai iya yi da nau'in alola mai guda biyu, sannan mutum zai iya yin ta da nau'in alola mai guda uku uku, amma ba a yin isbagh da mai guda ɗaya. Ban san ko kun fahimce ni ba. In Mutum ya zo wanke hannun zai tsaya sosai ya tabbatar kowane lungu, ba wai dan ya jika ba, jikar kawai a shi ake buƙata, amma cuɗawa da dirjewa wannan ba tilas ne akan mutum a lokacin alwala ba. To amma dai akwai wannan na isbagh wanda ya zo a hadisin Abu Huraira. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa ala adullukum ala yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Yace shin ba kwa so in nuna muku abin da Allah ke ɗaukaka darajar mutum da shi sannan yake kankare mar zunubi? Sai sahabbai suka ce bala ya rasulullah. Sai manzo Allah ya ce isbaghil wudu'i ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intizar as-salati ba'da as-salah fa dhalikum ar-riba. Yace akwai isbaghil wudu'i ala al-makarih, shine mutum idan ya zo alwala yayi isbaghi har a wuraren da baya so. To sun ce misali ko ana sanyi, mutum ya amfani da ruwan sanyi sannan ya suɗa jikinsa da kyau, ba irin mutum ya ɗan shashafa ba ko da sau uku uku zai yi, amma dai zai yi sama sama saboda sanyin ruwan da kuma sanyin yanayi. Kun gane? To yin alola a lokacin da mutum yake jin ba zai iya matsawa ba kuma ya matsa, sun ce karatunsa da ladansa ya sha bamban da wanda ya yi ta sama sama ya wuce, duk da ku cewa kowa alolarsa ta yi. Ba san ko kun fahimci isbag ba. So isbag dai shine mubalaga fi tanzif, shine mutum ya kai makura wajen tsaftacewa, wajen abin nan na motsa hannayensa da wajen dirzawa. So mutum sai yayi wannan mai isbabi, wanda mun ce ita guda biyu ne, in ma yayi sau uku uku ko yayi sau biyu, amma ba a yin isbabi a mai guda ɗai ɗai. To sun ce duk waɗannan nau'ukan alwalar duka sun zo su a sunna, kuma duk wanda mutum yayi alwalarsa ta yi. Sai masail da za mu yi batu akan su guda biyu a babin alwala. Matsala ta farko, batun shafar kunne da Aliyu ya tambayan wancan satin, na bai zo a hadisan mu ba, babu batun shafar kunne. Sannan babu shafar kunne a Qur'ani, saboda a cikin ayoyin da Allah ya batu akan alwala duka, da ta suratul Nisa'i da ta suratul Ma'ida, duka babu shafar kunne. Ta suratul Ma'ida: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. باب mutum shafar kunne. Ta cikin suratu An-Nisa shine wadda fara batu akan shan giya ne, ya la taqrabu salata wa antum sukara juzita khairan hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda wa ala safarin, har zuwa ƙarshe. So duk dai babu wani batun shafar kunne a cikin su. Shi yasa wasu malaman suke ga shafar kunne ba wajibi ba ne ba, kuma zahiri ba wajibi ba ne ba. Amma dan ba wajibi ba ne baya nuni kuma akan mutum ya ajiye shi dan ya tabbata a karatu. Mun gane? Amma dai mu sani ko da gangan mutum ya ki shafar kunne a alwala, alwalarsa ta yi, saboda wasu daga cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam sun tsallake shi. Amma abin da ya fi dacewa da sunna sannan ya fi zama da dai shine mutum ya shafi kai ya shafi kunne kamar yadda sauran sahabban suka dinga yi a aikace. Mun gane? Haka aka samu daga hadisin Ali bin Abi Talib kamar yadda na ishara wancan lokacin, da kuma wasu daga cikin magabata duka sun yi wannan alwala. Mas'ala ta biyu ƙarƙashin wannan shine ya halasta mutum ya shafi kai da sauran ruwan da ya wanke hannunsa da shi. Misali mutum ya wanke hannun dama ya wanke hannun hagu, ya halasta ya shafi ba tare da ya dangwalo sabon ruwa ba, sai ya amfani da wannan danshin sai ya shafa kansa da shi da kunne. A zahiri ya halasta, saboda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar, ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar. La'alla matsala ta uku take da alaka da babin, musamman shi na alwala. Matsala ta uku da take da alaka da babin alwala shine abin da yake a mazhaba at-tartib bain al-fara'id. Wajibi ne idan ka faro alwala ka faro ta daga sama, kamar yadda ta zo a hadisin nan: wanke hannu, wanke fuska, wanke hannu, shafar kai da kuma wanke kafa. Kuma ku manta ba, kafin mu shigo babun nan mun yi batu akan da mutum zai fada ruwa da niyya zai iya fitowa ya sallah ko? Nan gurin bai yi tartibi ba.
To tartibin nan ya zama wajibi kenan? Dan da wajibi ne wannan mutum ba zai iya sallah. To shi yasa malamai suke cewa tartibin nan ba wajibi ba ne ba. Kuma la'alla saboda a nuna ba wajibin ba ne ba, Ali ibn Abi Talib, kamar yadda Abdurrazzaq ya fitar da hadisi a cikin Musannaf, da ya zo zai wa mutane alwala a Kufa, bayan ya wanke hannu, ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa a hanci, ya face, sai ya wanke hannu, bai wanke fuska ba, sai ya wanke hannunsa zuwa gwiwar hannu, bal ma ya fara da hannun hagu kafin hannun dama. Ya wanke hannun hagun, sannan ya wanke hannun dama, sai ya zo ya wanke fuskarsa. Aka ce ya aka yi haka? Yake cewa haka manzon Allah ya karantar da mu. So wannan manzon Allah ya karantar da su zai iya zamtowa karantarwa tabbas manzon Allah alaihi sallam ya nuna musu babu laifi dan an gabatar da hannu kafin fuska. Zai iya yiwuwa kuma iya fahimtar da Ali bin Abi Talib yake da ita ne radiyallahu ta'ala anhu, cewa ya halasta mutum ya fara ya wanke hannu kafin ya wanke fuska. Don kun ga wannan ya saba wa tartibin Qur'ani ko? Ya saba wa jerin yadda abin ya zo a Qur'ani. Shi yasa Imam Bukhari da yake batu akan jeranta alwala bai kawo wani hadisi a babun ba. Bayan ya rubuta cewa babu da yake batu akan yadda zaka jera alwala, sai ya kawo kawai ayan nan ta Qur'ani, wannan ayar ta cikin suratul Ma'ida, wadda tace in an yi kaza sai ai kaza sai ai kaza sai ai kaza. Zahirin ayar gashi nan. Kuma sai kawo wata aya kuma wani hadisi na manzo Allah a babun aikin haji, wanda a hadisin manzo Allah yake cewa abda'u bima ba da Allahu bihi. Akwai dutsen Safa, akwai dutsen Marwa a Makka. In ana aikin haji ana yin dawafi tsaka, ana yin sa'ayi tsakani. Ka zo ka hau dutsen Safa, ka gangaro ka je ka dutsen Marwa, sannan ka tsaya ka yi addu'a, ka ƙara gangarowa ka koma dutsen Safa. So asali a jahiliyya duk wanda ka fara babu matsala, zaka iya zuwa kawai ka je ka faro daga dutsen Marwa, sai ka gangaro ka je ka dutsen Safa, ka ƙara dawowa Marwa, ka yi iya abin da za ka yi da zama dai guda bakwai. In ka fara a Safa za ka ƙare a Marwa, in ka faro a Marwa za ka ƙare a Safa. Muna tare? So manzo Allah alaihi salatu wasalam da ya zo zai yi aikin hajjin sa na ban kwana da yake karantar da sahabbai, sai ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara ambata a littafinsa inda yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Tunda ya fara ambatan Safa, ya ce sai na yi Safa kafin na yi Marwa. In gane? So Imam al-Bukhari wancan ayar kawai ya kawo da wannan hadisin cewa kawai sai ka fara da dutsen Safa tunda shi Allah ya fara ambata, sannan sai ka je ka tsaya dutsen Marwa tunda shi Allah ya biyo baya da shi. To ba za ka faro daga Marwa ba ka zo ka kare a Safa, in kai haka kai kuskure. Mun gane? Su wannan abin da malamai suna ga wancan abin da Ali bin Abi Talib yayi la'alla yana nuni ne akan halacci. Sannan ƙarƙashin haka hadisin Abdullahi bin Umar, yana cikin alwala bai kare ba wani uzuri ya bujuro ba, ya tashi ya je biya bukatarsa, ba irin ta fitsari ko bayan gari ba, kuma da ya dawo sai ya dora daga inda yake. Mun saba a karatu a mazhaba, idan mutum ya fara alwala har ya bari ta bushe bai kammala ba, to sauran abin da ya bushe ya yi expire. Abdullahi bin Umar shi ma wannan asar din lafiyayye ne, Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaq, sannan Abdurrazzaq ya kawo shi a cikin musannaf ɗinsa mausul, cewa ya fara alwala uzuri ya bujuro mar ya dawo ya zo ya dora daga inda ya tsaya. Misali ka wanke fuska, ka ɗauka kila aka kira ka a waya ko wani dalili, wani mota za ta buge wani yaro, kana bakin titi, sai ka aje alwalar ka je ka ɗauke yaron ka kawar da shi, sannan aka zo ana ina za shi ina zai je, aka je tsallakar da shi, irin aka ɗanyi wasu abubuwa har alwalar ka ta bushe. So kana dawowa kawai wanke hannu za ka yi na dama da na hagun ka yi shafar kai ka gama alwalarka. Sun ce haka aka samu daga Abdullahi bin Umar alaihi ridwanullahi ta'ala. Ba batun a ce mutum sai ya sako tun daga farko. So wayannan dai suna cikin masail ɗin da ya kamata a ce mun kalle su, sannan kar mu zafafa a kansu, saboda sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam da suke bayyana mana abubuwan da manzo Allah ya karantar da su, sun yi su mu'amala ne ta fahimta. Su ba batun bin nan a bid'antar da wani akan wannan al'amar ko kuma a fasikantar da shi, balma sauƙi ne na shari'ar musulunci da a wasu lokuta abin nan Ubangiji subhanahu wataala yake kawo musu saboda su bauta masa ala basira. Hadisin mu na gaba malam yake cewa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Hadisin mu daga Aisha alaiha radwanullahi ta'ala. A ƙara bina batu akan Aisha. Ban so tarjamar ko batu akan abin nan sahabbai ya dinga cinye mana rabin karatu. Aisha alaiha radwanullahi ta'ala take cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam ya kasance damantawa yana burge shi. An ce yu'jibuhu kaza shine ana nufin abin yana burge shi, yana bashi sha'awa. Damantawa yana burge manzon Allah fi tana'ulihi, wajen sanya takalminsa. In zai sa takalmi yana fara zara kafar dama kafin ya zara kafar hagu. Yace wa tarajjulihi, da kuma wajen taje kansa. At-tarajjul shine taje kai. Mutum zai taje kansa ko zai taje wani gashi daga cikin gasusuwan jikinsa, na kai ne ko na gemu. Yace wa tuhurihi, sannan da babin tsarkinsa. Wannan tsarkin da take nufi shine hatta alwala. Manzo Allah zai alwala yana fara damantawa, ba wai tsarki ne mutum zai bi a wanke bayan gari ko fitsari ba. Sannan hatta a wanka manzo Allah yana fara wanke gabobin dama kafin ya wanke gabobin ɓangaren hagu. Tace wa fi sha'anihi kulli, da kuma a duk sha'anin manzon Allah ma gaba ɗaya yana damantawa ko damantawa yana burge shi. A cikin abubuwan damantawa nan akwai wanda hadisai suka zo a kansu, akwai waɗanda babu hadisai a kai. Ban kawo wanda hadisai suka zo a kai. Na farko daga ciki, kamar yadda Aisha ta kawo, fi tana'ul, manzo Allah zai sa takalmi. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi a cikin littafinsa na Shama'il cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa litakunil yumna awwal rujulaika tun'al wa akhiruhuma tunza'. Manzo Allah ya ce ya zama kafar dama ita zaka fara sawa in zaka sa takalmi. Sannan idan zaka cire kuma ka fara cire kafar hagu. Sawa dama kana zuwa ka zame kafar dama sannan ka cire ta hagu. A in zaka sa kai zaka fara sa kafar dama kafin ka sa ta hagu. Idan zaka cire sai ka fara cire kafar hagu kafin ka cire kafar dama. To wannan ya zo a hadisi, bal ma umarni manzo Allah ya akai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan na biyu wanda hadisi ya zo kamar yadda ya zo a babin tarajjul wajen taje kai. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana fara taje kansa ne na gefen dama. Wannan ya zo a hadisin Aisha ba wannan ba. Kamar yadda ya zo a hadisin itikafi za mu tarar da shi a gaba, cewa manzo Allah yakan miko kansa wa Aisha alaiha radwanullahi ta'ala kan cewa ya ta taje masa. So idan ta tashi taje wa manzon Allah alaihi wasallam kai, tana fara taje mai daga gefen damansa. Za mu yi batu akan in wani zai yi ma, saboda in wani yana fuskantar ka haka, damansa ita ce hagun ɗanka, ko kuwa? Yanzu misali ni da Alhaji Kabudu da yake fuskanta, ga dama na, ga damar sa can gefe, kamar opposite aka samu ko. So idan wani zai yi wa wani wannan tajewa, ba damar shi wanda zai aikin yi zai ba damar mai aikin za a duba ba, wanda za a yi wa. So yanzu idan da mu ɗauka abin nan za a yi taji, zai abin nan wani zai taje wa wani kai a irin wannan yanayin, so daman wanda za a taje wa za a duba, ba daman shi mai yin wannan aikin ba. Mun gane? Wanda haka Aisha take cewa ta yi wa manzo Allah alaihi salatu wassalam. Na uku shine batun aski. Ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas da Anas bin Malik. Abdullahi bin Abbas yake cewa a lokacin da aka yi hajjatul wada, da aka zo za a yi manzo Allah alaihi salam zai aski. Yaushe ake yin aski mutum ya aikin nan? Na'am? Ran yaushe ke? Ranar nawa? Ranar 13 ga watan Dhulhijja? A'a. Ranar 10 ga wata? Na yadda ranar 10 ga wata. Amma me ake fara yi ranar sallah? Mahajjaci da yake wurin aikin hajji me ya kamata ya fara yi ran sallah? Eh, shine ran sallah ai dai ko? A Dhulhijja. Na'am? Ƙwarai da gaske. Zifa ake fara yi. Sai me?
Sai aski. Daga jifa ba aski ake yi ba. A'a. Na'am? Ba dawa biyu za a yi. In an yi jifa, akwai wata formula la'alla ku kiyaye ta, suna ce ran haƙo da larabci. Ra, nun, ha, ta, ran haƙo. Farko za a yi rami, shine ramil jima, za a yi jifa. Sai nunun shine nahar, mutum zai yanka dabbarsa. Sai kuma mai ha, ha shine hal, sai mutum ya aske kansa. Sai ta'un na ƙarshe shine tawaf, sai mutum ya je tawaful ifada a Makka, cikin Makka. In yi haka ya kare aikin hajji. So a ranar sallah da manzo Allah zai yi aski, da ya kira mai mara aski, Abu Talha yana tsaye gefe, da ya zo mai askin ya zo zai manzo Allah aski, sai manzo Allah ya ce da shi fara daga gefen kaina na dama. Abu Talha ya ce ya kiyaye manzon Allah alaihi sallam har a babin aski cewa yake a fara aske dama kafin a taɓa gefen hagu, ba a fara tsakiyar kai ko kuma keya ba. So ko da za a fara wani gefe, gefen dama ake farawa sannan a zo a yi gefen hagu. So a babin aski kenan, wanda shi ma akwai hadisi a kai bayan na taje kai. Sa'an nan wasu malaman suna ga bayan wannan na bayan tarajjul da kuma hilaqa na aski, akwai babin tsarki wanda ya zo a hadisai da yawa. Manzo Allah yake gaya wa wanda za su wanki yarsa Zainab da ta rasu, sai yake ce da su Umma Atiya, ya ce ku fara wanke gefenta na dama kafin ku wanke gefen hagu a wankan gawa. Yace ibda'na bi mayaminha wa mawadi' alwudu'i minha, ku fara wanke gefenta na dama kafin ku wanke gefen hagu. So wanda wannan ma malamai suna cewa yana nuni akan duk wanka in mutum zai fara wanke gefen dama. Idan samu mutum ya shiga wanka kafin ya fara abin da zai yayi alwala, sannan ya saki ruwa a kansa, ko kuma kafin ya saki ruwa a kansa in ma zai saki ya zama dai gefen dama shine focus ɗinsa, ya wanke gefen dama sannan hagun, sannan ya ta suɗa jikinsa idan ya so daga baya. Sannan bayan nan akwai wanda wasu malaman musulunci suka kawo suka ce hatta abin nan batun cin abinci, manzo Allah alaihi salatu wasallam ya karantar da mutum ya amfani da dama. Ya gaya wa wani bawan Allah Umar bin Salama ko Umar bin Abi Salama da yake gidan manzon Allah, manzon Allah ya auri mahaifiyarsa Ummu Salama. So Umar da ya zo zai ci abinci, manzon Allah ya ga hannunsa yana yawo, yake ce ya gula musammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yace ba, ya ce kai yaro ka yi bismillah sannan ka ci da hannun dama kuma ka ci gaba. To nan ma malamai suna cewa akwai batu ingantacce daga manzo Allah kan lalle dama ake buƙata. Sannan batun shan ruwa, ma'aiki alaihi salatu wasallam ya faɗi cewa inna shaytana huwa alladhi ya'kulu bish-shimali wa yashrabu bish-shimali. Yace shaytan shi ke ci da dama, yake ci da hagun kuma yake karɓa da yake sha da hagu. Dan haka kar mutum ya ci da hagun ko ya sha da hagun. Ko da ku biredi da shayi yake sha a teburin mai shayi. Dan wasu lokuta idan mutum yana haka zai danki biredin kamar wani zai zo ya kwaci. So kawai zaka ga ya yage shi da hagun sai ya daga kofin shayin ya sha da dama. So amma san samu shine mutum in yayi abu ya ajiye, ya sha abin da zai sha da dama, sannan ya damu ko biredin ma da dama sai ya kai shi. Hagun dai ya zama ba ta da wani mahalli a wannan alama. Mahma ya kun ko da biyan za su haɗu. Sannan bayan wannan babin na cin abinci da shan abin sha, sannan sun kawo a babi na miƙawa da kuma karɓa. Manzo Allah alaihi wasallam yake cewa inna shaytana ya'khudhu bish-shimali wa yu'ti bish-shimali. A cikin ingantaccen hadisi ya ce shaytan shi ke miƙawa da hannun hagu sannan ya karɓa da hannun hagu. Yana ishara akan wanda ba koyi za su yi da shaytan ba su dinga bayarwa da dama, in karɓa za su yi karɓa da hannun dama, matuƙar mutum yana da shi. Sannan bayan nan wurare da dama malamai sun kawo cewa yana da kyau mustahabbi ne mutum yayi da dama. Kamar babun rubutu, idan mutum yana da damar yayi da dama yayi amfani da dama, shi yafi sama da yayi amfani da hannun hagu. Kamar yadda Allah ya faɗi da ma'aiki alaihi salam, ma tahutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun. Yace da abin da zaka rubuta shi da hannunka na dama. Ana batu ne akan rubutu. Gaske cewa hatta nan gurin in zai yi mutum yayi wannan, ba ana nuni akan haramun ne ko makaruhi mutum ya dinga rubutu da hannun hagu ba. Asali babu matsala, abu ne na mu'amala, ba wani bautar Ubangiji ake da shi ba.
Amma suna ga yana daga cikin ladubba ya zama dai daman mutum yake da shi. Duk da ana ga mutanen masu hagun kaman wasu yan baiwa ne haka, suna da kai, kamar yadda wasu ke cewa da duk bahago zaka gan shi irin yana ja sosai. To mahma yakun, na'am?
Wani kuma ba haka ne.
To mahma yakun, ba nan za a gane ko kuma a ce da wannan abin za a dinga abin nan zai zama zakaran gwajin dafi ba. San samu dai hannun daman. Sannan har a duka, ɗaya daga cikin malaman musulunci yana cewa hatta yin duka mutum zai yi duka da hannun dama. Aka ce saboda me yake cewa? Saboda Allah da yana kawo kisar Annabi Ibrahim alaihi salam da rusa gumakan nan da yayi, Allah yake cewa faragha alaihim darban bil yamin. Annabi Ibrahim sai ya dadduke ya bubbuge su da hannunsa na dama. Sai an ɓaci yamin ke saboda nan duka yayi afla, amma ka ambaci yamin, sai in zaka kai maka a mutum sai ka kai masa da hannun dama. Kar ka sa ya zo ya dinga raba ɗaya biyu, hagun zaka kawo ko dama, ya zama hankalinsa a kwance, kawai daman ka zai dinga lura da ita. Duk da mari, kar mu manta, haramun ne a shari'ar musulunci. Mari ko dabba, shari'ar musulunci ta haramta, manzon Allah ya matsa sosai akan mari. To da yanda laifi ya kai laifi, ka nemi wani wurin ka daka, ba sai matarka ba. Kowaye duk laifin da ya ba, kar hannu ya je fuska. Za mu yi batu akai a gaba insha Allah. So waɗannan suna cikin wuraren da abin nan nassosin shari'a suka yi nuni akan ana damantawa. Kuma ba wasu wanda ba wannan ba, akwai shiga masallaci. Wannan ba a samu kai tsaye daga manzon Allah yana shiga masallaci da kafar dama, amma an samu hadisin ruwayar Anas cewa Anas yana shiga masallaci da kafar dama. Fitowa daga banɗaki da kafar hagun, an samu sahabban manzon Allah suna yi, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. So ire-iren waɗannan abubuwan duka suna da nassosin su. San samu shine mutum ya gabatar da dama a wajen alkhairi da kuma tsafta, sannan ya gabatar da hagun wajen ƙazanta da kuma sharri, in gane, ko najasa, kamar yadda suke a mu'amalolin mu na yau da kullum. So manzo Allah wannan abin yana burge shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa suke cewa idan abu zai yi a damanta, sai wanda ba zai yi a damanta ba, ba za a damanta ba. Misali shafar kai, ta ya za mu damanta shafar kai? Yanzu mutum yake sai ya shafi dama kafin ya shafi hagu, nan ya zo mutane da sabon al'amari a addini. Duk da kuɗila zai ce ƙoƙari yake koyi da sunna, amma ba a koyi da sunna da ijtihadi a irin baban. Ko ya ce tunda kofofin hancinsa guda biyu ne, akwai na dama akwai na hagu, zai fara zuƙa a hancin dama sannan ya zuƙi a hancin hagu. Ya zo mutane da wani sabon al'amari. Ko shafar kunne. So irin waɗannan abubuwan da shari'a ta zo da su da wani yanayi, haka za a yi su, ba za a ce za a damanta ba a wannan babuka. Sanya zobe a hannu ko sanya agogo, kamar yadda wasu malaman ke gani. Zobe dai nasosi sun zo su masu cin karo da juna, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya kawo cikin Shama'il, manzo Allah ya sa a hannun dama, ya sa a hannun hagu. Al-Hasan bin Ali yana sawa a hannun dama, Hussein bin Ali yana sawa a hannun hagu. Abubakar, Umar da dama daga cikin sun sa zobe da kamar stamp na manzon Allah alaihi salatu wassalam, a jikin rubuta Muhammad Rasulullah. Wasu sun sa a hannun dama, sun sa a hannun hagu. Shi yasa malamai suke ga babun abubuwa na ado abun abu ɗaya, mutum zai iya sawa a dama, zai iya sawa a hagun gwargwadon bukatarsa. Amma suna ga la'alla, kamar yadda wasu daga cikin malamanmu suke gani, irin abubuwa na ado ne, misali na abin nan na zamani a yanzu kamar agogo ko wani abu makamancin wannan, zai fi kyau tunda abu ne da yake kamar ado alkhairi sautari mutum ya sa shi a dama ba a hagun ba, saboda zamtowarsa yana babin ado, yana babin alkhairi. Amma hatta nan kar mu manta, ba wai abu ne na ibada da za a zo ana jijiyar wuya a kai ba. A hagun ma ya sa agogonsa, a hagun ya sa zobensa, duk ba abun tada jijiyar wuya ba ne ba. Amma dai mu sani ba laifi dan mutum ya damanta a waɗannan al'amuran. Allah ta'ala. A hadisin mu na gaba malam ya ce wa an Nu'aym al-Mujmir alayhi ridwanullah alayhi rahmatullahi ta'ala an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم نعم أنه قال: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ: لمسلم: رأيت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يتوضأ فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى الساقين، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته وتحجيله فليفعل. وفي لفظ لمسلم: سمعت خليلي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. حديث من نعيم المجمر. Sun ce wannan haka aka san shi, shi wannan bawan Allah sunansa Nu'aym, ba kowa ba ne, amma ana ce da shi al-mujmir ko al-mujammir saboda yana kawo turare na wuta masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu da sahabban manzon Allah, shi yasa ake ce da shi mujammir ko mujmir. Ma'anar abin daga jamra ko kuma abin nan buhar, abin nan turaren wuta wanda yake na hayaki. Su kawai ya dora wa kansa wannan, sai dinga fito da shi daga gidansa yana kawo masallaci saboda a dinga ji yana kanshi. To har sai suke ce da shi Nu'aym al-Mujmir alaihi rahmatullahi ta'ala. Ba sahabi ba ne, bai yana daga cikin tabi'ai, yayi karatu gurin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam radiyallahu ta'ala anhu. Na manta na ambata a hadisin da ya gabata a baya na at-tayammun, hatta a wurin zama ma'aiki alaihi salatu wasallam yana fifita wanda yake gefen damansa akan wanda yake gefen hagun ɗansa. Sannan in zai fara ba da abu a jama'a yana fara bawa wanda yake gefen damansa. So wannan damar abu ne da yake da girma a shari'a sosai. Kuma at-tayamun, ashabul yamin a Qur'ani duka in sun zo abubuwa ne na alkhairi, sabanin ashimal. Yake cewa daga Abu Hurairah alaihi ridwanullahi ta'ala ya rawaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce inna ummati, manzo Allah ya ce tabbas al'ummata yud'auna yawmal qiyama, za a kirawo su ranar kiyama ghurran muhajjali, suna da hasken fuska, shine ma'anar gurra. Muhajjalin, suna da hasken hannaye da ƙafafu. Min atharil wudu, wanda wannan hasken ya samu ne saboda guraben alwalar da suke yi. Sai manzo Allah ya ce fa man istata'a minkum, duk cikin ku wanda ya samu dama an yutila gurratahu, ya samu damar ya tsawaita hasken fuskarsa, fal yaf'al, to yayi. Asali kalmar nan ta umma, malamai sun kasa umma gida biyu. Yanzu wayanda muke rayuwa da su gaba ɗaya, da musulman da arna da jajayen da baƙaƙen, duka al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma me ya bambanta tsakanin wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba cikin al'ummar manzon Allah? Shine wanda ba su yi imani ba ana ce da su ummatu da'awa, al'ummar da aka turo manzon Allah ya kira su. Wanda suka karɓi saƙon kuma ana ce da su ummatul ijaba, wanda suka ansa saƙon. Mun gane? Shi sa yawanci al'ummar manzon Allah kan tunanin mai dinga tafiya akan musulmai kadai. Akwai musulmai, akwai arna cikin al'ummar manzon Allah. Amma idan aka yi batu akan wani abu na rahama ko na ɗaukaka a lahira, ana batu ne akan ummatul ijaba, wa'inda suka ansa saƙon da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Sunan da ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyama, kun ga ba ummatu da'awa ba ne kenan ko ummatu al-ijaba, al'ummar da suka ansa saƙon musulman kenan. Yace wannan al'ummar tawa za a kira su ranar kiyama gurran. Kalmar gurra sifa ce ta doki. Doki ne in yana da farin goshi ake ce da shi yana da gurra. Irin za a ga doki gaba ɗayansa baki ko ja, amma akwai ɗan farin haske haka ta goshinsa har zuwa wajen bakinsa. So irin dokin da yake da wannan adan sai a ce da shi yana da gurra. Mun gane? So ko da a ɗan adam wanda yake da hasken fuska sai ake amfani da wannan sifa sai a ce yana da gurra, kamar fuskarsa tana haske. Allah subhanahu wataala yana yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. So wannan haske hasken makamancinsa manzo Allah ya sifanta da gurra, al'umma za su zo suna da hasken fuska. Kuma a nan ya kamata mu ɗauki wani darasi mai muhimmanci cewa ya halatta A siffanta mutum da dabba, amma a siffar da take siffa ce ta yabo a wata dabba. Dan ba haka ba, ya manzo Allah zai siffanta mutane da wata siffa ta doki, ce inna ummati da wani yawmal qiyamati gurran muhajjal. Amma asali ba a siffanta dan adam da dabba, musamman a siffofin da suke munana. Ana cewa wani yana da ƙarfi kamar zaki, wannan duk da an siffanta shi da dabba, amma ba walakanta shi aka yi ba. Amma ina ga a ce misali yana da haƙuri kamar jaki, zagi ne, duk da ku haƙuri abu ne mai kyau. Shi yasa duk gurin da Allah ya ambaci jaki wurare ne na muzantawa. Yace waqt fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswat la sawt al-hamir. Da wurin da Allah yake cewa masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himar yahmilu asfara. So dukan munanan sifofi ne aka siffanta da jaki, duk da yana da abubuwa masu kyau jaki, amma dai idan an zo tunda akwai wanda suka fi shi, sai a ɗauko wanda suka fi shi a babun sai a siffanta mutum da shi. Kamar yadda Ubangiji ya muzanta kare ko ya siffanta wani mutum wanda ya ƙi imani da kare. So ba a so mutum ko da akwai wata kyakkyawar siffa ta kare a siffanta shi da kare a wannan babu. Misali, kamar yadda muka yi batu akan kare a baya, yana da amana. Idan aka ba shi kula da wasu dabbobi, zai iya sadaukar da rayuwarsa wajen ga ya tseratar da wannan dabbobin. Suna ce shi kaɗai ba zai iya tunkarar zaki ba, amma da za ka haɗa shi da wasu tumaki guda biyu ko uku ka tura su kiwo, ya ga babu wani mai kula da dabbobin sai shi. Inda zaki zai zo ya nemi ya taɓa wata dabba, zai iya tunkarar sa su yi kare bini biri. Ba za a taɓa wannan dabbobin ba sai idan ya daina motsi. In har zai iya motsawa, sai ya zo ya kare wani. Su kaga anan ba za a ce wani yana da amana kamar kare ba, duk da ku cewa karen yana da shi a wannan bawa. Shi sa shi yawancin ma misalan karen su ma suka zo da munanan sifofi a cikin littafin Allah. Allah ya ce watlu alaihi naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث. Allah ya ce a bada labarin wanda daga cikin al'umma wanda aka bashi ayoyin Allah subhanahu wataala yayi watsi da su. A ƙarshe dai Allah yake cewa sai muka mai da shi kamar kare. To kaga mummunan sifa aka siffanta mutumin nan da shi, an siffanta kare da wannan mutumin a wani babi ne wata mummunan sifa. Amma a babi na kamar doki yana da abubuwa kyawawa da za a siffanta mutum da shi, so babu dai laifi insha Allah a siffanta mutum da wata dabba, amma in kyakkyawar sifa ne, kamar a ce yana da haƙuri kamar biri, kamar damo. Ban san biri ma da haƙuri ba gaskiya, duk da ban san dabbobin ba saboda in ma wancan alkawarin za a yi, madadin a kawo kare sai a kawo tattabara ko wani abu haka, tunda ita ma ana cewa tana da alkawari. Wa in kana sautari alkawarin tattabara a babun soyayya ne, kamar yadda suke cewa, irin kamar sauran babukan ba a da tabbacin alkawarin tattabara. Su mahimma ya kuma manzo Allah ya siffanta al'umma da wata sifa ta doki kamar yadda ishara ta gabata, yace muhajjalin. Idan aka ce alhajala shine raƙumi a dokin da yake kamar baki gaba ɗayansa, amma wajen kofatansa zuwa ƙasa yana fari. Mun gane? Daga wajen kofatansa zuwa ƙasa nan gurin fari, da ɗan gashi fari, kofatan fari, amma duka sauran jikin baki. So wannan ake cewa muhajjal cikin dawakai. So sifar in mun lura ne duka ta dawakai ne, amma manzo Allah sai ya siffanta al'ummarsa da shi ranar kiyama. Kuma hadisin yana bayani akan falar yin alwala, yawaita alwala, kamar yadda manzo Allah ya ce a ƙarshen hadisin, duk wanda ya ga wanda yake da damar ya tsawaita tsayin hannunsa da kuma tsayin fuskarsa, ya yi ƙoƙari ya yi. Abu Huraira da yake karantar da hadisin nan, in ya zo alwala ya zo wanke hannu, yana zuwa har hamata. Ya ce yana so haskensa ya zama yana da yawa ranar kiyama, ba wai ya tsaya iya gwiwar hannu ba, sai ya wanke hannunsa har zuwa hamata. Sannan ya zo wanke kafa, ba an ce ilal ka'abain zuwa wannan kashin kafa ba, yana hawa ya taho har rabin ƙaurinsa, sai wanke iyanan wurin, ya ce nasa hasken ya zama yana da yawa a ranar kiyama. Wa in kana ijtihadin Abu Huraira ne, amma zahirin hadisin nan yana nuni akan haka, kuma ba laifi da mutum ya.
Kaga ya mafi a ce mutum ya bar wata lum'a wani wuri da bai samu ruwa ba. So kawai yayi abin ya yawaita, wanda wannan ado ce ranar kiyama. A ruwayar Muslim, shi Nu'aym yake cewa na ga Abu Hurairah yana alwala, ya wanke fuskarsa da hannayensa hatta ka da ya bulugal mankibai, ya zo wanke hannu har sai da ya kai wajen kafaɗinsa, shine almankib, sai da ya zo wajen kafaɗarsa, ya riga ya shigar da dantsansa ma gaba ɗaya a cikin wanke hannu. Yace sun magasala rijlahu hatta rafa ila saqai, ya wanke kafafunsa kuma har sai da ya shigo cikin ƙaurinsa. Kashin ƙauri shine wanda ya fara daga gwiwa ya tsaya a wajen tafin kafa, to har sai da ya shigo wannan gwaran. Yace sun maqal, sai ya faɗi wannan hadisin kamar yadda muka karanta. A lafazin Imam Muslim yake cewa na ji badadi na, yana nufin abin ƙaunata, shine Khalil. Yace samitu khalili, na ji badadi na, abin ƙaunata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tablughul hilya min almu'min haythu yablughu alwudu. Adam mumuni ranar kiyama gwargwadon adansa, gwargwadon guraren alwalarsa, gwargwadon adansa ranar kiyama. Shi yasa Abu Hurairah yake waɗannan abubuwa. So a dunkule dai hadisin yana karantar da mu yawaita alola da tsawaita wuraren da ya kamata a ce an tsawaita su, da halascin siffanta mutum da wata sifa ta dabba in sifa ce mai kyau, da kuma cewa Abu Hurairah yana kaiwa har hamata da kuma ɗagowa saman sa, sannan kuma da cewa ranar kiyama manzo Allah zai gane al'ummarsa ne da wannan sifa kamar yadda hadisin yayi ishara. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da yawan za ga wani gaisawa da mutane a majalisa kan sai fara ɓangaren dama kai tsaye. Shin haka shi ma ya
Ya inganta. Dangane da tayamun, cewa mutum in ya zo gaisawa da jama'a ya fara daga ɓangaren dama, haka magabata suke yi. Sai ka faro daga wanda suke gefen dama kafin ka je ka wanda yake gefen hagu.
Daman ka kenan ma.
Kai daman ka kai wanda ka taho. Eh, a sahun sallah gaskiya babu wani ga inda abin nan gangariyan hadisi da ya nuni akan a faro daga gefen dama. Abinda malaman musulunci suke cewa a sahun sallah saitin liman shi ake fara bi, kamar yadda manzo Allah ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanda za su biyo bayana su tsaya a saitin bayana ya zamto mutane ne masu hankali da kuma shekaru. Su wannan abin malamai suke cewa abin lura shine saitin liman. In sahun farko ya cika, na biyu suka zo, kar su faro daga gefen dama, faro daga tsakiya saitin liman. In ya so daga nan gurin a ɗiba a yi dama. Insha Allah, tafadhal mana. Bismillah.
Tsawon Allah, batun da aka yi na sifatin da'awa da sifatin ijaba na wannan al'umma.
Eh. Aina.
Wannan ya kawo ƙarshen tawilin da wasu suke cewa har yanzu akwai ahalin kitabi ne ko duka yanzu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, akwai Ahlul kitabi a yanzu, sannan kuma su ma al'ummar manzo Allah ne alaihi salatu wassalam. Sai dai zamto wasu al'ummar manzon Allah wannan baya fitar da su kuma daga cewa in suka mutu ba su yi musulunci ba, ba za su shiga aljanna ba. Manzo Allah ya faɗi a hadisi ya ce la yasma'u bi ahadun fi hadhihi al-umma yahudiyan kana aw nasraniyan thumma lam yu'min bi illa kana min ashabin nar. Yace ba wani wanda zai ji labari na, ya ji sako na a cikin al'umman nan, kirista ne ko ba yahude, a kawo mar saƙon ya kiye karɓa, manzo Allah yake sai ya zama dan wuta, kai tsaye zai zama dan wuta. To kaga zamto wasu Ahlul kitabi wannan ba zai sa ya zama yana da wani matsayi na musamman ba, shi ba zai shiga wuta ba ko da bai imani da manzon Allah. To rashin karɓar saƙon manzon Allah ƙaryata littafin da aka turo wa annabin da yake cewa ya yi imani da shi ne. Amma akwai Ahlul kitabi tabbas. Na. Na.
Maganin wanke kafa da aka yi talata talata nan. Idan mutum yadda ake wanke hannu haka sau uku nan, sai ya wanke complete sannan ya sake zuba ruwa a ƙara wanke complete.
Aina. Idan ruwa mutum yake kwararawa, idan ya kwararo daga saman kafarsa ya zo ƙasa ya yi sau ɗaya, ya ƙara zubowa ya biyo, in wankewa yake da hannunsa, almuhim dai ana buƙatar ya je ya dawo sau uku.
Na manta ban yi batu akan takhalil ba, irin tsefe yatsu ɗin nan. Tsefe yatsu hadisai da dama sun zo, Imam Ahmad ya ce ba abin da ya inganta a wannan babu na cewa wajibi ne mutum sai ya tsefe ɗan yatsunsa in yana alwala. Amma dai mun abin nan Hassan al-Basri inda zobe a hannunsa yana motsa zoben lokacin da zai alwala, wannan karatun akwai shi. Amma batun sai yayi takhlil na yatsu a matsayin wajibi, in mutum ya riga ya buɗe hannunsa, ya buɗe yatsun hannunsa lokacin da yake wankewa ya isa, ba sai ya ya tsatsefe ba ko kuma ya sa yatsar karamar yatsa ya bi kowane lungu, sawa'un na yatsun hannu ko na kafa, babu tilascin wannan insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad.
Ladan wanda ya aikata.